Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ba mu fita layin biyu ke road ba wani ya tarme NAPEP ɗin. Dama ba drop na ɗauka ba saboda ba da kuɗin yin hakan, musamman irin NAPEP na Kano. Wani fitinannen kamshi ne ya min sallama wanda har sai na sa limshe idona na buɗe a hankali. Duk da raina na bani in kalli mai wannan kamshin, amma zuciyata ta hana ni. Sai da na ji wata sassanyen murya ɗin shi na cewa salamu alaikum. Ni da mai NAPEP ɗin muka amsa a lokaci guda. Idona na sauka cikin nashi ne saurin kawarwa na mayar kan titi. Locus na yi mai NAPEP ɗin ya ce mishi, faɗuwa ta zo daidai da zama, ni ma can na yi. Bai ƙara magana ba sai faskekiyar wayar shi da ya fidda ya fara danna a cikin sakan naji yana amsa a kira. Yes please, ka zo biyu ke road gefen wani mini supermarket. Zaka ga mota ta a wurin. Na shiga na sai abu ne sai kuma ta ki tashi. Ka karɓi ki ɗin yana wajen security. Ban ji me aka ce mishi a ɗaya ɓangaren ba sai dai na ji yana godiya tare da kashe wayar. Shiru shiru ko motsin kirki ba na yi har muka kusa isa. Shi kuwa ta ɓangaren shi kallo ɗaya mata ya tabbatar ya sami irin macen da yake so. Dan ta yi mishi 100% ga natsuwa da ya lura tana da ita. Dan sam ta kasa sakewa, ji ta yi ya cika mata ido sosai, ganin har ga Allah ba zai iya barin wannan damar ta wuce shi ba, ya sa shi cewa sunana Muhammad Bashir, ana ce min Hammad. Kefa? Bata tabbatar da ita yake ba sai da ta kalle shi ta ga ba waya yake yi ba, sai ma murmushi da yake sakar mata har fararen haƙoran shi sun bayyana. Ita ma murmushi ta yi sannan ta ce sunana Nur Iman. Ya ce wow, nice name, amma ba asalin suna ba ne ko? Kai ta kiɗa ta ce asalin suna na Sauda. Wani murmushi mai sauti ya saki ya ce sunan manya, sunan mom ɗina ne fa gare ki. Murmushi kawai na yi a take ci gaba da janta da hira duk da ta kasa sakewa har suka isa daidai inda za ta sauka. Cewa mai NAPEP ɗin ta yi zan sauka a nan. To Hajiya, ya amsa yana shirin samun waje. Tana shirin sauka ta ji Muhammad ya saurin cewa Nur. Waigowa ta yi ta ga ya miko mata waya. A lokaci ɗaya kuma yana murmushi. Ya ce samun nan ki please sai mu dinga gaisawa ko? Ɗan shiru tai tana kallon waya sai da ya kuma cewa don Allah. Sannan ta karɓa ta saka mishi. Godiya ya yi bayan ya kira ya ji ringin ɗin a jikinta. Umarnin tafiya ya ba mai NAPEP ɗin ganin tana shirin buɗe jaka ta ɗauko kuɗi. Girgiza kai ta yi bayan wucewarsu ta nufi ƙaramar ƙofar gidan Hafsi. Da sallama ta shiga tsakar gidan. Ta shiga tsakar gidan ta ga maman mijinta zaune tana cin goro. Dukawa ta ta gaishe ta, amsa ta tana mai kare mata kallo. Har Nur ta dumfari falon Hafsi ta ji matar tana cewa tsaya, wannan ba yayar Hafsatu sarauniyar zaurawa ba ce? Mai aure-aure da ta kasa zama saboda bin maza ya bi jikinta? Eh, ko ba ita ba ce? Wani irin bugawa zuciya ta yi a lokaci ɗaya na ji wani iri. Jikina sai karkarwa yake yi, da ƙyar na iya juyawa na kalle ta, na ce ita ce. Sai dai kar masu faɗin hakan su manta kaddara ce tana kan kowa kuma bata fi ƙarfin kowa ba. An haihu dai. Salati matar ta saka ko ƙarar sauraron salatin nata ban yi ba, na faɗa falon Hafsa. Kujerar da tafi kusa da ni kawai na samu na zauna a kai ina dafe ƙirjina. Abubuwa sun min yawa har ga Allah, sai dai abubuwa sun min yawa har ga Allah, sai dai in na tuna Allah baya ɗaura bawa abin da ya fi ƙarfin shi sai in ce astaghfirullah wa atubu ilai. Amma ina tunanin zuwa yanzu akwai abin da ka iya samun zuciyata dan kiris ya rage ina jin ma zuciyata ta tarwatse gaba ɗaya. Yaya Nur ce sanin da zuwa, murya Hafsi ta katse mun bakin cikin da nake ciki. Murmushi na yi na kala murmushi na kakalo ganin yadda take fara'a na ce ni ce. Hafsi, da fatan baki yi fushi da ni ba. Wallahi tunda kika yi barin nan nake ta sa rana zuwa dubiya. Allah bai yi ba sai yau. Allah dai ya kiyaye. Allah dai ya kiyaye ya baki mai amfani. Tana murmushi ta ce ba komai wallahi yaya Nur. Na gode, ai yanzu ma da daɗin duk ɗaya ne. Da Allah ya baki ikon zuwa ma na gode. Bari na kawo miki ruwa.
Ta miƙe ta fice. Can ta shigo ranta ba daɗi, hannunta ɗauke da ƙaton faranti mai ɗauke da plate ɗin jalof da ruwa fiye wata guda biyu. Da mamaki na ce, "Lafiya kuwa, Hafsi?" Murmushi ta yi wanda daga gani yaƙe ne kawai, ta ce, "Ba komai, ya su mama da umma, ya kuma school?" Kan na bata amsa sai ga uwar mijinta nan da mijin shi kanshi. Au, wato da na ce ki zo ki ce mata ta fice min da gidan ɗa shine kika yi biris da magana ta ko? Ga shashasha nan. Asararriya irin wannan balagazar ya taki ita ce zaki ba wurin zama, cewar uwar mijinta. Da sauri Hafsi ta ce, "A'a Hajiya. Wai dama na ce ko ruwa ne ta sha sai ta wuce ko? Daga makaranta take kuma dubiya ta zo yi min da jaje." Mijin nata tsawa ya daka mata ya katse ta. "Hafsa, da uwata kike ja in ja? Lalle ashe Hajiya da gaske ki ne. Wannan yayar ta munafuka annamimiya ita ce ke shirin fara hure mata kunne. Amma ai da ba haka kike ba." Kuka Hafsa ta fara. Da sauri na mike na ɗau jakata ina danna hawaye na nace, "Ku yi haƙuri. Insha Allah ba zan sake zuwa ba bari har na hure mata kunne. Hafsi, dan Allah ki yi haƙuri." A sama sama nake jin murya Habu yana cewa, "Gara kom kuma wallahi Hafsa kika bari waccan tsohuwar guzumar ta ƙara shigo min gida ba tare da izini na ba, to a bakin aurenki zan kira babanku don tabbatar mishi da duk lokacin da ta ƙara zuwa gidan nan sai na mata rashin mutunci, kuma zan gaya mishi uwata ta fita kowa saboda ta bani tarbiyya mai kyau ga duka 'ya'yanta, kuma duk a cikin 'ya'yanta babu watsatsi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, Allah ka dube ni, shine abin da nake nanatawa. Ina tafiya ban san ya baba zai yi da ni ba idan ya ji maganan nan. Saboda duk abin da aka gaya mishi baya bi take yake ɗaukan mataki. Kalli abin da ya faru a gidan kakata. Haka ya sa ni a gaba da duka da zagi. To yanzu idan mijin Hafsi ya gaya mishi, ya zan yi da raina? Hon ɗin motar da na riƙa ji a bayana ne ya sa ni waiwayowa. Da sauri na goge ya ƙwallo da ke zubo min a fuskata. "Nur, kin gama ziyarar?" Juyawa ne ina kallon shi, Hamad ne zaune cikin wata Mercedes. Murmushi na kakalo na ce, "I." Ya ce, "To shikenan, please shigo na kai ki gida." Kai na girgiza na ce, "A'a, zan hau Napep, na gode." Kafewa yayi. A yanayin da nake cikin nan ba da wani ƙarfin yin musu da shi. Hakan yasa na buɗe gefen mai zaman banza na zauna. Ya ja yana tambaya ta wace unguwar. Na ce Gandun Albasa cikin sanyin murya. Tafiya muke yi shiru-shiru kafin ya katse shirin da cewa, "Damuwa da tunani bai dace da kyakkyawar fuskar nan taki ba sam. Nur, ina ta magana baki ce mun komai ba, ko zan iya sanin damuwarki? Inda hali in magance miki." Nan ma shiru na yi kamar ba zan ce komai ba, sai kuma na ce, "Damuwata ta fi ƙarfin tunaninka, ba mai iya magance min ita sai wanda ya busa numfashi." Shiru ne ya ratsa na ɗan mintuna sannan ya ce, "Haka ne. Komai amma ai yana da sila. Na fahimci saboda baki san da ba ne yasa ba za ki iya faɗa min damuwarki yanzu ba. But akwai lokaci da zan san me ke damunki. Ni ma za ki san me ke damuna saboda alaka ta har abada nake son kulla da ke. Kallo ɗaya ne miki na tabbatar na samu irin macen da nake so kaf duniya. Ina son ki." Wani irin bugu da zuciya ta yi sai da ni tunanin zai iya ji. Ina, zuciyata bata shirya ba, bata shirya wani tozarcin ba. Ba yanzu zan yi aure ba. Cikin rawan murya na ce, "A aka yi haƙuri don Allah ka nemi wata." Hankalin shi kwance ce, "Ni ke nake so ba wata ba, ba zan rabu da ke ba sai kin ban kwakwaran dalilin yin hakan." Kai tsaye na ce, "Ni bazawara ce." Ɗan jim ya yi sannan ya ce, "Hakan ba dalili ba ne. Saboda na yadda ina son ki a hakan. Aure na har huɗu ba ɗaya ba." Waro ido yayi yana kallon ta har bai san sanda ya losing control ba tare da riƙe sitiyarin motar saboda ji yake kamar ƙarya. Birki ya taka tare da sakin ajiyar zuciya. Ba ɓata lokaci ya buɗe motar ya fita dan yayi wa na gaban shi barna sakamakon maganar da ta faɗa mishi ta razana shi. Tana nan zaune ta ga dai yana kwankwasa gilas ɗin motar ta gaban su, kuma ta ga an buɗe, bata ji me suka tattauna ba. Ta dai san magana suka yi. Maganar da suka kuma bata wuce ta minti 2 ba ta ga wancan din ya ja motar shi yayi gaba. Buɗe ƙofar da Ahmad ne ya sa ta kallon shi ya sai da ya zauna sannan ta ɗauke kanta. Na Allah bana son wasa Nur.
Kin ga abin da kika ja saboda kawai kina son in rabu da ke, sai ki ce min auren ki huɗu da ƙananan shekarun nan naki? Shiru ta yi don ba zai fahimta ba, amma tana fatan yana ajiye ta a unguwarsu za a tare shi a bashi labari. Nuna mishi hanya ta dinga yi har ƙofar gidansu. Na gode shine kawai abin da ta furta, sannan ta sa kai ta fice. Aiko dai kamar yadda ta yi tunani ne. Bai fita daga unguwar ba aka tare shi aka bashi labarin ta na ƙarya da na gaskiya, wanda ya sa shi fita cikin nutsuwar shi. Gashi Allah ya sa mishi santa farar ɗaya a ran shi. Zai ɓoye wa mom dan ya san in har ta sani ba za ta taɓa yarda ya aure ta ba. Gashi kuwa ba zai iya rabuwa da ita ba. Gida ya nufa da nufin yayi tunani ta yadda zai shawo kan mom ta yi bincike. Don haka take in har ɗanta zai yi aure, da kanta take bincikar halin surukarta da yanayin gidansu. Sai dai kash, yana fakin mom na fitowa. A'a Ahmad, na ganka haka, me ke damunka? Shiru ya na 'yan mintuna sannan ya ce, "Mom, ba komai." Katse shi ta ce, "Kul, kar ka kuskura, yaushe muka fara wasan haka da kai? Za ka faɗa min ko sai ranka ya ɓaci?" Da yake Allah ya halice ta da san nata, ga ta da zafi, bata yarda da komai ya samu ɗanta ba. Ita take ɗaukar mataki ko da wani abin ya sa yaranta. Har matan na gidan aure ma tana kula da su. Wani irin kallo yake mata, murmushi yake so ya kakalo, baya son ta san me yake damun shi. Kallon ta ya ce, "Mom, na samu matar aure." Kallon shi ita ma take yi, sai kuma ta saki murmushi ta ce, "To shine kuma abin tada hankali? Ko dai tsoron gaya mata kake yi shige gaba, don na san ka da tsoron mata." Murmushi yana gyaɗa kai ta ce, "To ya sunanta kuma a wata unguwa take?" Ko ya yi ƙarya sai ta gane don ba halin shi ba ne. Sunan ku ɗaya amma ana kiranta da Nur Iman. Unguwarsu kuma Gandun Albasa. Tana murmushi ta ce, "Masha Allah, ka san tsari na. Kar na ji magana na a bakin mahaifinka, ni da kaina zan gaya mishi." Sawa a ran shi kawai yayi ya rasa Nur. Dan in har mum ta ji abin da ya ji, to kuwa ba zai taɓa aurenta ba, ko da yana mutuwa yana farka ne. Amma kuma an ce ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Da wannan tunanin ya wuce ɓangaren shi. Tas kake jin saukan mari akan kuncinta hagu da dama. A razana take kallon Umma. Bata taba shiga harkar ta ba sai yau. Bata taba daga hannu da sunan duka ba sai yau. Ana cewa baki da hankali da nutsuwa ban taba yarda ba sai yau. To bari ki ji, ba za ta taba sabuwa ba yanda kike kashe aurenki saboda iskanci irin naki, ki kashe wa 'ya'yana ba. Wallahi ki kiyaye ni, ba abin da ba zan iya miki ba in har kiya kuskura auren 'ya'yana yi rawa ta dalilin ki. Su ba gurɓatattu ba ne, sun san me suke yi. Kan baba da ke zaune gefe ta juya ta ce, "Ka jawa ‘yarka kunne Hafiz. Wallahi tallahi ta ƙara taka kafarta zuwa gidan ‘ya'yana zan yi mugun bata mamaki." Bata jira cewar shi ba ta juya ta fada ɗakinta. Da kallo baba ya bi ta har ya maido da idon shi kaina. Ina tsaye ne kawai, amma wallahi zan iya rantsewa jini baya tafiya a jijiyar jikina saboda irin shock ɗin da na fada saboda abin da Umma ta yi min. Na fi mintuna 5 kafin na ji zuciyata ta fara buga da ƙarfi tana wani irin zafi. Wasu zafafan hawaye ne suka fara sakowa idanuwana. Da ƙyar na taka zuwa ɗakin mama. Baba dai bai ce min komai ba sai kallo na da yake yi har na kule. Mama ba ta nan, hakan ya bani dama faɗa kan gadonta na fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Me na yi ne a duniyar nan da nake fuskantar irin wannan bakar rayuwar? Wane laifi na aikata haka mai girma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwar da ta haife ni a cikin ta tare ni wata 9 ta sha wahalar naƙuda, amma shine take min haka? Me bambancin da ke tsakanina da 'yan uwana da har za a fifita sama da ni, a kuma raba tsakaninmu? Mene wa Umma ne da irin wannan abin da take min? Tunaninnukan da nake yi ina yi wa kaina tambayoyi, amma ba ni da amsar su. Sai da na yi kuka mai isa ta sannan na miƙe na fada ban ɗaki ne wanka. Na fito daga wanka na ga mama, murmushi na kakalo na ce, "Sannu da dawowa mama. Yauwa Iman, lafiya ko na ganki wata iri?" Ba tare da na kalli mama ba na ce, "Ba ni da lafiya, bacci na ɗanyi." Girgiza kai kawai mama ta yi don ta san ba haka ba ne. Kallo ta dinga binta da shi har ta shirya cikin normal English gown tare da zura hijab. Sai da ta tada sallah sannan mama ta ɗauke kanta daga kallonta. Tana nan zaune har ta idar. Ta jiyo ta ce, "Me za a ɗora mama?" Mama ta ce, "Babanku ya kawo alayyahu, sai ki yi min tuwon shinkafa da miya da shi." To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.